Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake jaddada cewa ba ta biyan kuɗin fansa kafin sakin mutanen da aka sace a ƙasar, tana mai gargaɗin 'yan ƙasar game da biyan kuɗin fansa bayan an sace 'yan uwansu. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ƙaddamar da bikin tunawa da ranar sojojin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tsare wani matashi bisa kama shi da laifin watsa wani yaro guba. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wata tsohuwa mai shekaru 75 a jihar Naija. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 25 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada matsayarta na cewa ba ta biyan kuɗin fansa ga waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙasar. Ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa mai ritaya ne ya bayyana hakan a wata hira da BBC Hausa a Kaduna. A daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da zaton cewa ana biyan kuɗin fansa domin sakin mutanen da aka sace a ƙasar, musamman 'yan makaranta. Ministan ya ce ko kaɗan gwamnatin tarayya ba ta biyan kuɗin fansa, inda ya ce ana sako mutanen da aka sace ne sakamakon matsin lamba da sojoji da sauran jami'an tsaro ke yi wajen yi wa 'yan ta'adda, wato akan 'yan ta'adda da wato da kuma ayyukan leƙen asiri. Ya jaddada cewa waɗanda aka ceto galibi ana wato ana ƙwato su ne bayan an ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro. A cewar ministan, mutane sun ɗauka ana biyan kuɗin fansa kafin sakin waɗanda aka sace, inda ya bayar da misali da cewa dukkan lokacin da aka sace yara a makaranta, sojoji na shiga daji. Ya ce sojoji na shiga daji tare da matsawa 'yan ta'adda, wanda hakan ke tilasta musu tserewa su bar yaran. Musa ya yi gargaɗin cewa biyan kuɗin fansa yana ƙara ƙarfafa ayyukan 'yan ta'adda ne kawai da kuma ƙarfafa garkuwa da mutane. Ya ce gwamnatin tarayya ta naɗa wato tana adawa da hakan, yana mai buƙatar mutane da su daina biyan kuɗin fansa. Ya kuma buƙaci al'umma da su kai rahoto ga jami'an tsaro a duk lokacin da aka sace mutane maimakon tattaunawa da masu garkuwar. Ministan ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa, inda ya ce bayanan 'yan ƙasa na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na dawo da zaman lafiya, yana mai jaddada cewa ana ci gaba da ɗaukar matakan soja da goyon bayan jama'a su ne mafi tasiri a yaƙi da 'yan ta'adda. Ministan ya kuma gargaɗi gwamnatocin jihohi da su guji yin sulhu da 'yan bindiga, inda ya bayyana cewa yin yarjejeniya da 'yan ta'adda na a matsayin yaudara da kuma daƙile ƙoƙarin jami'an tsaron ƙasar. Ya ƙara da cewa burin gwamnatin tarayya a kullum shine buƙatar wato tabbatar da zaman lafiyar ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jagoranci gudanar da faretin tunawa da ranar sojojin Najeriya a babban ɗakin taro na ƙasa da ke Abuja a yau Alhamis. A yayin bikin, jami'an soji ne suka yi faretin ban girma ga manyan baƙi, inda suka yi faretin tunawa da jaruman da suka mutu a bakin aiki bisa sadaukarwa da rayukansu wajen hidimtawa ƙasa. Haka zalika, Ya ce an gudanar da addu'o'i ga jarumai da suke raye da kuma waɗanda suka mutu domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Mataimakin shugaban, wanda ya ƙaddamar da fara taron tare da rakiyar wato faretin tare da rakiyar kwamandan soji Birgediya Janar Odebisi Olasanya. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, mataimakin shugaban majalisar wakilai Sanata Benjamin Kalu, ministan tsaro Christopher Musa. Sauran sun haɗa da alƙalin alƙalan Najeriya mai shari'a Kekere Ekun, hafsan hafsoshin tsaron ƙasa, da shugaban hafsan soji, da hafsan hafsoshin ruwa, da hafsan hafsoshin sama, da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa da sauran manyan baƙi. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta fara gudanar da bincike kan wani abu da aka watsa wani yaro mai shekaru 17 mai suna Walid Muhammad da ake zargi wani ya watsa masa a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Sulaiman Nguroje ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis a garin Yola. A cewar Nguroje, lamarin ya faru ne a ranar 14 ga watan Janairun nan a unguwar Shagari a lokacin da yake kan wato yaron yake kan hanyarsa ta zuwa masallaci. Ya ce wani matashi mai suna Idris Hamza wanda ya watsa wa yaron asibiti kuma a halin yanzu yana wato ya watsa wa yaron abin kuma a halin yanzu yana asibiti, yayin da wanda aka tsare kuma yake wato wanda aka kama yake tsare a hannun jami'an tsaro. Nguroje ya ce kwamishinan 'yan sanda Ɗankumbo Morris ya umarci sashen binciken manyan laifuka na jihar da ya gudanar da cikakken bincike a kai. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
A cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wata mata mai shekaru 75 mai suna Amina Abu Shaki, matar sarkin noma na yankin Kabe a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija. Rahotanni sun ce matar ta mutu ne nan take a lokacin da suka harbe ta a lokacin da take ƙoƙarin tserewa bayan da 'yan bindigar suka kai mata hari a unguwar Kabe da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Talata. Wani mazaunin unguwar, Malam Auwalu, ya ce maharan sun shiga yankin ne da yawa tare da mamaye al'ummar yankin a daren na ranar Talata tare da yin harbe-harbe, wanda hakan ya tilastawa mazaunan garin tserewa. A cewarsa, tsohuwar, wadda ta bi hanyar da 'yan ta'addan suka bi a lokacin da take ƙoƙarin barin unguwar bayan harin da suka kai. Malam Auwalu ya ce 'yan bindigar sun kuma yi awon gaba da kayayyakin abinci da sauran wasu kayayyaki masu tarin yawa bayan sun ɓalle shaguna da dama na yankin. Haka zalika ya kuma ce 'yan bindigar ba su yi garkuwa da kowa ba, sai dai ya ce ƙauyuka da dama ne cikinsu wato ƙauyuka da dama ne ke wato da ke yankin sun kasance babu kowa sakamakon sabbin hare-haren 'yan bindigar. A nan kuma wani likita da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi mai suna Dr. Ibrahim Tahir ya shaƙi iskar 'yanci bayan da iyalansa suka biya kuɗin fansa naira miliyan 50.
An yi garkuwa da Tahir ne tare da ƙaninsa a ranar 2 ga watan Janairun nan a gidansu da ke Auchi a lokacin da suke buɗe ƙofar su ta shiga gida. Sai dai an tsinci gawar ƙaninsa a kusa da kogin Ole a ranar 5 ga watan Janairu, inda maharan suka hallaka shi. Mahaifin waɗanda abin ya shafa, a wata tattaunawa ta wayar tarho da jaridar Punch a ranar Alhamis, ya ce an biya kuɗin fansar ne har kashi biyu. Da farko an tura musu naira miliyan 20, daga bisani kuma aka tura musu naira miliyan 30 kafin sakin Tahir a yammacin ranar Laraba. Rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ta tabbatar da sakin wanda aka kama a ranar Alhamis ɗin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.